Bismillahir Rahmanir Rahim. Ce malam, don Allah, ina na Aisha ta koma bayan wafatin Annabi alaihi salatu wassalam, tunda mun ji a hadisi cewa a ɗakin ta yayi wafati kuma a nan aka binne shi? Tana cikin ɗakin, ai ɗakin mijinta ne. A nan cikin ɗakin take. Dama a gefe aka binne shi, tana da ɗan ragowar guri. Da Sayyidina Abubakar ya wafati aka zo aka binne shi, sai ya zama gurinta ya ƙara tsukewa, ɗakin ya dama ɗan gurin da ya rage mata kaɗan ne. To da Sayyidina Umar ya wafati, sai ya ce a je a nemi izininta. Ya ce in an je a ce mata assalamu alaikum, in ta ce wa alaikum assalam, to ku amsa ku ce muna neman izininki, kin yadda a shigo da, tunda wannan babanta ne, wannan mijinta ne, kaga su ba matsala, a shigo da Sayyidina Abubakar Umar ɗakinki a binne shi kusa da abokansa? In ta ba da izini, tunda ɗakinta ne, wannan mijinta ne, zai iya shiga ɗakinta, wannan babanta ne, zai iya shiga ɗakinta. Amma Sayyidina Umar shi ai kaga ajanabinta ne, ɗanta ne kuma, sai da izininta. To da ta ba da izini sai ta fashe da kuka, ta ce wallahi da gurin ni nake so, so ne ni ma ne wafati a binne ni, ga babana, ga mijina, gani. Ce amma kuma sai na Umar ai bai kamata ya nemi abu a yi masa ruwa ba, na ba da izini a zo a binne shi. To daga nan sai ɗakin ya cika, sai aka gina mata wani ɗakin, sai ta koma wani ɗakin aka gina mata sabo. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, ya ja ya ji kan iyaye, amin. Malam, ni ne na yi sallar azahar a masallaci, ina son na samu jam'i, sai ban samu abokin yi ba. Ni ne na je sallar azahar, sai na ce bari na yi nafila kafin Allah ya kawo wanda za mu yi jam'i da su. Na raka'a ɗaya kenan kawai sai na ga mutane suna bi na, kawai sai na yanke cewa bari na mai da nafilar sallar azahar. Shin malam ta yi? Ka fara ta nafila ka ƙare ta farilla, wannan wace irin sallah ce? Raka'a biyun farko, raka'a farkon da kai ai nafila kai niyya, da haka raka'a farko nafila ce. To kuma ka canza niyya a raka'a ta biyu, ita kuma ta koma farilla. To wace sallah ce ka taɓa jinta farkonta nafila, ƙarshen ta farilla? Tunda ai ita niyyar tare da aikin suke tafiya, ko niyyar ta riga aikin, ba sai an gama aiki ake masa niyya ba. Ka ga raka'a farkon nan ka riga ka gama ta a matsayin nafila, to ya zaka ka iya canza ta ta koma farilla? So da haka nafila kawai kai akrama kallahu, sai ka zo kuma ka yi farilla daga baya. Ba ruwanmu da wanda suka bi su ma niyyar su daban, su masu bin sa nafila yake, farilla yake yi, kasaru yake yi, jam'i yake, ba abin da ya shafe su. Su niyyar su tana na ai, su bisu niyya kawai su suka yi, su ba abin da ya shafe su, shine muke magana da shi. Wannan ce a ƙara lafiya, ɗazu ana sallar juma'a liman ban ji sallama ba, wani da bai cikin mamu sai ya sallama, daga baya liman sai ya sallama, ya matsayin sallar su take? Sai su sake yin sallama. Wanda ya sallama kafin liman ya sallama da mantuwa, ai yayi rafkanuwa, rafkanuwan nan yayi ta ne ta ƙari. Sai in liman ya sallama sai ka kuma yin wata sallama. To wannan sahawun da kai za ka yi ƙabali ko ba'adi? Eh, ba'adi za ka yi saboda ka yi ƙarin sallama. To wannan za ka yi wannan ba'adin ko ba za ka yi ba? Sai aka ce wa sahawul ma'mum ya hamiluhu imam. Inda kana tare da liman kuma a cikin sallar liman kai, to ita kanta ba'adin ma ba za ka yi ta ba. Karama kalla. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Wanda ya ce malam dan Allah za a iya bawa mutane da ke gidan aure zakka? Sosai. An gaya maka ba a ba mai aure zakka? Ai shi ya fi cancanta ma a bashi zakka, tunda shi bayan ci da kansa akwai ci da matarsa, akwai ci da 'ya'yansa. Wannan ku ko baka bashi zakka ba, dama ai ya kamata ya fita ya nema ne. Wanda ba shi da aure ba shi ya kamata a fi muhimmantawa a wajen ba da zakka ba, a bawa mai tsananin buƙata wanda yake da iyali, yake da mata, yake da 'ya'ya. Kamar 'yan uwa, iyaye da makota duka, amma banda iyaye. Mutanen da ba a ba su zakka, iyaye da 'ya'ya da mata, su ma 'ya'yan ƙanana waɗanda baka yaye su sun shiga harkokinsu ba. Su ko iyaye ai su ake cin kuɗin da su. Kai yanzu kana da baba har sai ya jira zakka? Kana da mata har sai sun jira zakka? Kana da 'ya'ya har sai sun jira zakka? Don haka ne sai ka ba kanka zakka kai ma.
Dama arzikin an baka ne dan mutum huɗu su mora a matakin farko. Kai da aka ba, ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani, ka samu gurin kwana mai kyau. Ba wanda ya ce an baka arziki ka ƙici. Allah yana son ya ga asarin ni'imatihi alaika, ya ga ka ƙoshi na ka hau abin hawa mai kyau, har jama'a su dinga ganin a lalle kam Allah ya masa arziki. Kaga Allah yana son ya faɗi, jama'a su dinga faɗan ya maka arziki, kuma a ga ya maka arziki, don su ma su sa rai su ma za a yi musu arziki. To sai.